Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shiri ne kamar yadda kuka sani da kan gayyato muku masana da fitattu ta fuskoki daban-daban waɗanda suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, malaman addini da makamantansu, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe kamar kullum wanda na saba jara gama shirin. To a yau rana ce ta biyu ko biyu ga watan Oktoba wanda a jiya Najeriya take bikin ko ta gudanar da bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka na Birtaniya. Yau kuma mun shiga rana ta biyu, amma dai har ila yau za mu sake amfani da wannan dama wajen taya 'yan Najeriya wannan murna da har yanzu ake ci gaba da taya juna, musamman ƙasashen duniya na ci gaba da taya Najeriya a murnar wannan mataki na wato a shekaru 64 da samun 'yancin kai. To a yau a cikin shirin za mu sake duba ne dai akan bulaguran da Najeriya ta ɗauko tun daga 1960 zuwa yau, mu kalli jiya, mu kalli yau, mu kalli yadda ƙasar take da kuma a makomarta a nan gaba. To domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i mun gayyaci a baƙi har biyu, mun gayyaci ɗan siyasa da kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum don mu wato baiwa shi wannan maudu'i haƙƙinsa kamar yadda ya kamata. To amma kafin in gabatar da baƙin namu, kun dai ji maudu'in da za mu tattauna, wanda kuma na san kuma a shirye kuke ku ji yadda tattaunawa za ta ɗauki a wato saiti, domin an daɗe ana ta cece kuce a kan Najeriya, wai 'yancin kai ta samu, baya take ci ko gaba take ci, 'yancin kai ta samu ko har yanzu muna ƙarƙashin mulkin mallaka. To wannan ja in ja da cece kuce ya daɗe a tsakanin 'yan Najeriya, kuma muna ci gaba da tattaunawa ne domin wato neman bakin zare wajen ganin cewa me yasa ake samun irin waɗannan saɓanin waɗansu ƙasashe da kowa ya yarda cewa gaban suke tafiya. Kafin in gabatar da baƙin, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, amma ba daɗewa za mu yi ba. Kada kuma ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafi, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitan ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wani ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kamar yadda na bayyana muku maudu'in da za mu tattauna, wato akan wannan 'yancin kai da Najeriya ta samu daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya a jiya shekara 64 kenan. To za mu yi duba mu ga wannan balaguro, kuma a halin yanzu kai tsaye muna tare da bakin namu. Bari in fara daga nan tsakiya, wato akwai matashi ne shi ma dai zan ce, kuma ɗan gwagwarmaya mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Rabi'u Adamu, wanda yana ɗaya daga cikin bakin da za mu kalli wannan maudu'i tare da shi. To Malam Rabi'u, barka da shigowa cikin shirin.
Alhaji Umar, barkanmu dai. Jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum salam.
Ina mana fatan alheri cikin wannan yini.
To Allah ya taimaka. Sai kuma bakonmu na biyu daga can ƙarshe, akwai wato matashin ɗan siyasa ne shi ma ɗan gwagwarmaya, Honorable Nasir Sa'ad Ahmad, wanda na mance in ce dukansu sun saba shigowa cikin wato shirye-shiryen namu na a wannan gida a kusan lokuta daban-daban. To Honorable Nasir, barka da shigowa.
Barka da dai, Malam Umar.
To madalla. To a masu kallon mu, kamar yadda muka ji maudu'in da za mu a tattauna, ko mun dan samu jinkiri, da fatan za a gafarce mu bisa wannan saboda na'urar a bature. A Malam Rabi'u, bari in fara da kai. Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. Shin me yake faɗo maka a rai duk sadda wannan irin wannan yanayi ya sake wato zagayowa na shekara ake taya Najeriya wannan murna? Me yake zuwa maka a rai a karan farko?
Alhaji Umar, duk lokacin da na ji an ce saura 'yan kwanaki a 1st October, abin da ke fara zuwa mun a cikin zuciya shine ina ma dai, ina ma dai.
To.
Ina ma dai, ina ma dai Turawan mulkin mallaka sun ci gaba.
A
Shakka babu. Ina ma dai, ina ma dai sun ci gaba kawai.
To amma me hikimar
Domin ana fatan cewa ko kuma yawanci ko kuma wa'an suna ganin kamar Najeriya ta ci gaba ne. Amma ni a gani na ci gaba ne na mai shiga rijiya. Ana ƙara faɗawa cikin kududdufi ne, nitsewa ciki.
nitsewa kuma shi yana ƙirga, cewa gaba.
Yawa, amma ana cewa an ci gaba. Yawa, to ni a gani na kenan abin da ke faruwa kenan, domin in ka duba ka gani daga lokacin da Turawa suka ba da mulki ga su Sir Ahmadu Bello da su Tafawa Balewa, Allah ya ji kansu da rahama.
Bello,
To a lokacin nan In ka duba ka gani da kuma abin da ke faruwa yau, za ga cewa ai gwanda da mun zauna a can ƙarƙashin su ɗin, domin ci gaba ɗin a lokacin ya fi na yanzu. Misali, misali, in ka shiga Kaduna, ka je ko House of Assembly, ko kuma in ka shiga jami'a ka je ABU, ko kuma in ka shiga secondary ne ka je Barewa College, ka je ka ga ginin da aka yi, ka je ga inganci, ka je ga inganci, ka duba kuma wanda aka yi daga 1970 abin da ya kama zuwa Har zuwa yanzu, za ga cewa ba inganci.
Yawwa, gyara mu samu da watakila masu kallon mu. Har yanzu.
Wancan ɗin nan suna nan tsaye, ba abin da same su. Ka ce za ka buga kusa a jikin bango, za ka wahala, sai dai ka sa drill bit. Drill bit ɗin ma sai ka wahala, balantana na yanzu. Saboda haka menene ya jawo wannan? Menene? A lokacin nan muna ƙarƙashin mulkin mallaka ne kuma, amma duba irin rashin ha'inci, gaskiya da riƙon amana na wa'annan mutane. Amma kuma ka duba ka gani yanzu irin rashin gaskiya, ha'inci na al'amuran da suka samu Najeriya tun daga lokacin nan 1960 zuwa yau. Za a iya cewa an ci gaba economically? Economically ta ina? In ka duba za ga cewa ai ba ci gaba ba. A lokacin nan darajar kuɗin Najeriya ya fi na ƙasar Ingila. Nawa ne kuɗin Ingila a lokacin nan? Nawa ne kuma darajar kuɗin Najeriya a lokacin nan? Da kobo 70 za ka iya sayan fan ɗaya.
To, kobo 70.
Kobo 70 ko kuma ƙasa da haka, ko kuma sama da haka Bai ma kai naira 1 ba a lokacin nan.
Balle dalar Amurka.
To yanzu nawa take? Fan ɗayan kana so sai ka nemi wajen 3,000.
A yanzu.
A yanzu. To za ka ce ka ci gaba ne? Ta ina aka ci gaba? In ka ce agriculture ne, gane?
Zan so zan so mu kalli abin daki-daki, amma bari yanzu in koma ga ɗan siyasa, Honorable Nasir. Kaji shimfiɗar da shi Wala Rabiu ya yi. Ka yarda cewa ci gaban mai haƙar rijiya muke tafi a Najeriya, ko a matsayinka na ɗan siyasa kana ganin akwai ci gaba tun da an yi jihohi da yawa, an yi abin nan ƙasar yana kwatanta mu da cewa da ma Turawa sun ci gaba da mulki?
To, ai shi kamar magana da yana yi, yana da gaskiya ta wani fannin, kuma wani fannin kuma akwai abin da za a diba na cewa kaga ita duk hidima ta rayuwa akwai abubuwan da gwamma da shi, akwai abubuwan da gwamma babu. Akwai wannan duka ko hidima ce ma ta noman rayuwa, akwai abin da za ga akwai advantage shi, akwai disadvantage shi. So kamar in ka diba in terms of yanayin rayuwa da muke ciki yanzu zuwa lokacin da iyayenmu, tunda mu lokacin da aka anshi yanci ba ma a haihe mu ba, ba sun za a haife mu ba sai iyayenmu da suke da rai a lokacin. So a kan yadda mu iyayenmu suka nuna mana, yadda rayuwar take a lokacin da mu muka taso muka taho kafin zuwa wannan lokacin, suna mana cewa an ci gaba akan wancan lokacin da akwai abubuwa da yawa wanda ba ilimi na farko, na biyu kuma za ka diba ka gani ba wayewa a wancan lokacin, lokacin da turawan mulkin mallaka suke mallakan mu, akwai abubuwan da yawa ana ha'intan, babu freedom again kuma wanda za kana da yancin kanka wanda
Ko ka yi magana ma akan dukiyar ƙasarka.
Yawwa, kana da yancin kanka wanda zaka ce kana da abun kamar ƙasar ka yanzu tana ta bugi gaba ce tana son ta yi abu kaza wanda za ta dangance shafi ci gaban ɗan ƙasa.
Ba zai yi ba.
Mu problem ɗinmu da muka tashi Najeriya, Allah ya yi Najeriya ne da al'ummomi kala-kala, kuma ya yi mu da zuciyoyi wanda sorry to say, su iyayenmu da kakanninmu na da suke da kishi. Mu kuma da aka haifo mu, mu kuma ba mu da kishin da za mu iya cewa eh, mu an haife mu, bari mu zo mu gyara ƙasar mu. Sai aka yi mutane da yawa wanda political mutane da suka zo da suka samu bayan mulkin soja tun in ka diba, Lokacin da ake mulkin na sojoji, ai akwai wanda sun kawo ci gaba ma Najeriya.
'Yan siyasa kenan. A sojojin?
Wanda lokacin za ka lissafa ka ce kakan tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, lokacin da yake mulkin soja da shi Janar Abacha, kaga lokacin da Janar Abacha yake mulki, kaga an samu
Ɗan ci gaba haka za
ci gaba wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari lokacin yana ministan mai ya yi abubuwa, ya yi PTDF, ya kawo ci gaba.
Ko in muka koma Yakubu Gowon ma ya yi abubuwa da yawa.
Babangida. Yakubu Gowon ya yi abubuwa, Janar Badamasi Babangida ya yi abubuwa.
Murtala,
So an samu ci gaba da yawa wanda in ka zo Ka diba shi kamar lokacin da shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya ansa, akwai abubuwan ci gaba da aka samu, taɓarɓarewar da aka samu.
Na soja ko na farar hula?
No, no, bayan da aka zo Siyasa, aka dawo siyasa bayan wannan.
Shi Obasanjo ɗin? Bayan da aka zo siyasa, eh.
So daga lokacin da aka fara siyasa mulkin Obasanjo, akwai ci gaban da aka dan sassame shi, but amma ka san issue in siyasa ta shigo ciki, akwai abin da zaka ga kana ƙoƙari wani yana daƙile ka. So siyasa ce, demokaradiyya ce da aka kawo mana. Demokaradiyyar mu kuma sai muka anshe ta, ba mu anshe ta da zuciya ɗaya ba cewa bari mu gyara ƙasar mu. Tunda ai demokaradiyya da aka kawo, kowa yana da yanci, kowa yana da dama ya fito. Yau in wani bai iya gyarawa, kai kana da zuciyar zaka iya gyara, kana iya fitowa ka zo ka nema. Su kaga ci gaban da aka samu na demokaradiyya, cewa yancin kai da aka samu, cewa an sami yancin kai, yana da amfani 100% but amma mu ne ba mu iya amfani da shi ba. Ba wai yancin kan ba ne da aka samu shine ya jawo wannan taɓarɓarewar daman. Mu ne ba mu da zuciyar mu gyara ƙasar mu, mun fi zuciyar cewa mu sa a ajihunmu. Tunda in ka diba daga lokacin da aka fara mulkin demokaradiyya zuwa yanzu.
To kafin ka shiga wata gaba, zan so muna gwama abubuwan daki-daki mu tafi. Bari in je ga Ma Rabiu, ka ɗauko bayani na cewa da ma a ce Turawan mulkin mallaka sun ci gaba, duk da dai Honorable Nasir yana kawo cewa akwai ci gaba, akwai ci bayan da aka samu. Ina iya tunawa da layin dogo da Turawan nan suka shimfiɗa ko ina a faɗin Najeriya a wancan lokaci, amma yau daga Abuja zuwa Kaduna kawai ake ta magana. Shekara 8 ma na shekara 6n Jonathan da 8 na Buhari, duk tsakanin Lagos ne da Ibadan kawai ake. Kamar irin wannan su ne takaicin da kake ganin da ɗin tafi jiya tafi yau?
Ai ba kawai maganan jirgi ba ne, hadawa maganan dogaro da kai, iya ciyar da kai, ka gane? A lokacin nan, duk da yake cewa jama'a a lokacin nan ba yawa kamar yanzu, ka gane? Amma a lokacin nan ai Najeriya tana iya ciyar da kanta, ta ciyar da wa'ansu, ta fitar da kayan noma yawa. Kuma ita ne wannan kayayyakin da take fitarwa su ne suka zama mata kamar ginshiki na economy ɗinta, ka gane? Wanda yake yanzu Na tattalin arziki, ka gane?
Tattalin arziki.
Wanda yake shine yanzu an rasa shi, ka gane? Yanzu Najeriya ba ta iya ciyar da kanta, duk da irin makudan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa, makudan bashi da ake ciyowa, ka gane, domin a haɓaka harkan noma a Najeriya. Har yanzu ba a samu wani cigaba ba. Har yanzu Najeriya ba ta iya ciyar da kanta, ka gane? Yaushe aka ce yaushe aka ce
Amma kai ma ka ce an karu, yawan jama'a ya karu da sauran.
Yawan jama'a ya karu, to ai inda an ci gaba ne, ka gane? Inda an ci gaba ne, inda su ne suka ci gaba, su suna yi daki-daki ne, tsari-tsari ne. Ok, mun san cewa daga yanzu akwai ƙididdiga cewa a lokacin nan 'yan Najeriya dubu kaza ne, to za a yi kiyasi nan da shekara 2 'yan Najeriya su zama nawa ne, saboda haka za a yi shiri domin a tarbi wa'annan mutane masu zuwa, ka gane? Wanda yake yanzu babu wannan tsarin, babu wannan shirin, ka gane? Ita National Population Commission tun yaushe suke cewa za ta sake ƙididdigan 'yan Najeriya? Har yanzu an kasa.
Tana kan shiri ai.
An karɓi kuɗi an kashe, an karɓi kuɗi an kashe, an karɓi kuɗi an kashe, an ma manta, ka gane? Ok, in ma ta kasa yi, akwai NIN, lamban shaidan ɗan ƙasa. Kowannen ya isa ya gaya mana cewa 'yan Najeriya nawa ne. Amma ka je ka duba database ɗin, ba za ka ma sani ba. Wannan takaici har ina, wani irin shiri ta ne haka a cewa an ci gaba, wai akwai ilimi. Eh, to akwai ilimi, amma ana amfani da ilimin. Ilimin an je an samo shi daga ƙasar waje.
Yawa, saboda Nasir ya yi magana cewa an yi ilimi fiye da da, an waye da sauran.
Amma an zo an rusa. Yawa, an samo ilimin, amma an yi amfani da ilimin an rusa Najeriya. Ta yaya? Tun daga lokacin nan da Turawa suka gushe, aka kashe su Sardauna, tun daga lokacin da abubuwa suka taɓarɓare ai. Tun daga lokacin da aka fara rage darajar naira. Saboda mene? Wai ana ganin cewa idan aka rage darajar naira, za a samu investors suna shigowa su zo su haɓaka tattalin arzikin Najeriya.
Masu zuba jari.
Ta ina? A China shine zaka iya yin wannan. Saboda me? Saboda suna zuciyan, suna da masana'antun, suna da kuma fasahan, ka gane? Wanda yake a nan kuma babu. Nan kawai abin da ake yi tun da aka gano mai shine kawai ya za a yi a saci kuɗi an haƙo man an saida.
Kawai shi kenan.
Shine kawai, ka gane? Abin takaici, matatar mai guda nawa a Najeriya take da shi? Guda huɗu.
Guda huɗu.
Yau shekara nawa ko ɗaya baya aiki? Yau shekara nawa? Allah ya kawo wani Dangote, ya je ya ciwo bashi da kuɗinsa kuma na aljihunsa, ya haɗa ya yi gangami. Ya zo ya ce zai gina Ya zo gina babban matatan mai a ƙasan domin mene? Saboda kawai taimaki 'yan ƙasa. Saboda wa'ancan
Amma ana masa zagon ƙasa ko ba a kalli abin a ma'aunin ci gaba ba.
Ƙwarai da gaske. Bita da kulli ma. Bita da kulli nan aka suka fito suka mana ƙarya cewa sun sai kashi 20 hannun jarin Dangote, kuma sun je sun ciyo bashi ne suka biya. Amma me ya faru? Ashe ƙarya ne, ba kashi 20 ba ne, kashi 7 ne. Wata nawa? Sannan kuma wanda suka gaya mana cewa kashi 20 suka siya suna nan akan kujeransu har yau, ba abin da ya same su.
To Bari in shigo da da wani Nasir da yake kallon positive, kamar idan ka kwatanta ci gaba kamar a shimfiɗar ka ta farko da ci bayan da ake samu, za a iya cewa dai ana alfahari da dai koma yaya mun matsa gaba daga inda aka
Ba abin da ya same su. Ina ce an ci gaba, na ci gaba.
Ai a yanayin da ake tafiya, as ni da na taso yanzu kuma na kalli tsari na rayuwa da ake ciki, zan ce ko yanzu daidai gwargwado kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
yanta mu.
Me yasa na faɗi wannan? In ka diba za ka ga a yanayin yadda, kamar yadda ne magana farko cewa Najeriya da ko duniya gabaki ɗaya, ka lura duk ƙasar da take neman 'yancin kanta wasu ke mulkarta, wace irin wahala take ciki. Yanzu ka diba kamar ƙasar Palestine, yanzu ba neman 'yancin kai suke ba? Yanzu wace irin wahala ce ba su cikinta? So in ka diba za ga a ce ba ka da 'yancin kanka wani ke mulkaka, goma a ce kana da 'yancin kanka, kai ɗan ƙasar kai ne za ka gyara, ba wani zai gyara ma ba. Najeriya
To amma mun shirya gyaran, mun shirya mu karɓi
Yau wani ai kaga ɗan Najeriya ne za a gaya ma wannan, ba wai wani zai zo ya gyara maka ba. Inda yanzu a ce mulkin mallaka ake yi, turawan mulkin mallaka sai mulkan mu, na rantse maka girman Allah, yanzu Najeriya dukan mu nan da gan bayi ne, dukan mu wahalar da muke yi za a riƙa samu a gino abu mu kwashe mu ba mu turawa mu ba amfani da komai ba.
To akwai bambanci Na ga Malam Rabi'u na dariya. Akwai bambanci da bayin a yanzu?
A akwai bambanci, wallahi akwai bambanci, saboda gashi yanzu kaga na farko har zan iya zuwa in yi magana, in faɗi ra'ayina Lafiya lau, zan koma gidana in yi bacci.
Akwai Kuma lafiya lau.
A yanzu ina iya burkai ƙirji in ce na te gari kaza, ko na ba ƙasa na te wani waje, ko na yi kaza. A lokacin mulkin mallaka baka isa kai wannan ba, saboda onda wani kake, wani ke mulkarka, shi zai baka lokacin da zaka yi abu kaza, shi zai gaya maka lokacin da zaka yi kaza, shi zai baka dama ka fita kasan waje kai karatu ko kuma ka dawo, shi zai baka wani sani. Yanzu ina iya biya ma ɗana in ce ga inda zai makaranta, ina iya biya maka ina yanzu in ce na ma daina zama ƙasar Najeriya in kuma wata ƙasa in je in zauna. Ina da wannan ra'ayin, ina da wannan kai yancin da zan iya zama duk inda nake so.
Yanci.
A wannan freedom din kaɗai da zaka samu, shi kaɗai wani abu ne wanda Allah ya baka, wanda wai a ce wani ke mulkarka an baka, ai kunta cewa ce baka samu cikin falala da Allah ke ba da ta duniya, baka same ta ba. Amma kamar yanzu kaga duk falalar da ake samu ta duniya, Allah ya ba mu komai a Najeriya. Ya ba mu mai, ya ba mu mineral resources, ya ba mu mutane, al'umma, ya ba mu masu ilimi wanda a duniya ake ji da su, kana ji, ya ba mu 'yan siyasa, ya ba mu 'yan kasuwa. Babu abin da ba mu da shi a Najeriya.
Komai ana da Ga ƙasar noma da sauransu.
Mun kawai abin da ba mu da shi Ga ƙasar noma, abin da ba mu da shi kishi ne ba mu da shi na cewa wai
To amma a hankali kamar kana komawa kan maganan yara.
Ai magana shi na faɗi cewa magana shi tana da gaskiya, akwai kamshin gaskiya a cikin but amma a ce mulkin mallaka, mulkin mu ake yi, wasu ke mulkin mu ba dan ƙasar mu ba.
akwai inda,
Yau da a ce bature ke mulkan mu, na rantse maka da girman Allah, Malam Umar, yau da bala'in da muke ciki ya fi wannan. Saboda yanzu ka diba gani, ba bature ke mulkan ba, bature ke ba da kuɗi ake zuwa ake tada mana bam, bature ke ba da kuɗi yake sa ake zuwa ake kashe wannan gaskiya ce, kowa ya gani.
Amma zargi ne wannan.
Tun kafin a kawo wannan lokacin da muke yi, an kama turawa wanda suna ajin ma yan Boko Haram makamai, an kama su a yankin Sokoto, Zamfara, wajen abin nan, Katsina, suna ba su makamai. So kaga wannan abu ne wanda yake damun mu, yake damun maƙotanmu,
Amma wanda ake ba makaman 'yan Najeriya ne.
To amma shi ne nake ga maka cewa shi ɗan Najeriya akwai wani abu tun lokacin da turawan mulkin mallaka suka su, akwai wani abu da suka sa mana, suka yi mana training da shi. Ai mun turawan mulkin mallaka su suka train mu cewa ga abin da za mu riƙa yi wanda za mu samu, za ka handama abu kai kaɗai kawai, saboda su abin da suka saba su kansu kawai suka sani. Sai suka koya mana wannan wanda suka koyas suke jikinsu, suka tado da su, suka koya masu cewa ya za a yi su riƙa mulkan mutane. Ai in ka lura da ko zai da ake demokaradiyya, an ɗauki irin tsarin turan mulkin mallaka ne, kana ji, wanda aka koya wa mutanen mu, wanda su suka fita da tun lokacin suka tura suka karatu Ingila, suka karatu ina ne, suka dawo, ƴaƴansu ne yanzu da suka zo still su ne suka zo suke mulkan mu yanzu. An koya musu wannan baƙin jinin ɗan Najeriya, An nuna musu cewa ɗan Najeriya su mulke shi bawansu ne. So shi yasa zaka ga ana yin mulki kamar shigen irin Turawan mulkin mallaka, ana mulkarka ne baka da yanci kuma kana da yanci. But amma abin da nake sai ya gane, a 90% abin da muka samu achievement na yancin kai ya fi yawa akan a ce wai 30% ne kurakurai da aka samu jiya, wanda kuma ni da kai da shi duka in mun so mu gyara wannan abun, ko ranar zaɓe idan ta dawo kana iya canzawa ka zaɓi wanda kai ka san cewa zai maka abin da ya kamata, ba wanda zai baka kuɗi kuma ka san zai kwashe kuɗin ka ba.
Za mu iya gyara.
Shine gaskiyar magana.
To amma ma'aunin da za a tantance wannan shine matsala. Amma bari in dawo ga Man Rabiu, ko da yake na ga kana kaɗa kai sadda honorable ke magana. To amma na fi so mu ci gaba da kallon al'amura, kamar na tabbata ka kalli jawabin da shugaban ƙasa ya gabatar a jiya, kuma a jiya din a lokaci guda an samu matasan da suka fito suka yi zanga-zanga, musamman dai a biranen Abuja da Lagos, duk da bai yi tasiri irin na baya ba. Amma ya ka kalli kalaman shugaban ƙasan da kuma irin tension na ɗarɗar da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar?
To, Alhaji Umar, na ce ma na zauna musamman in kalli jawabin shugaban ƙasa. Amma ƙarya, sai dai in za ka ma masu gadonmu ɗan bayani ka tunashe su. Amma abin da na ji
Amma baka zauna musamman?
Na musamman ban zauna na ji ba, domin na san kawai iska ne.
Maganganun ba za su
Magana iska ne, ba kuma za su gamsar ba, ba kuma za su nuna wani fa'ida ko wani madogara ko kuma wani haske ba ko kuma wani yanayi wanda yake inda aka dosa kenan.
Amma ba za a jira da sai ya yi jawabin a ji ko kila?
Wani jawabi? In yayi jawabi, me ya faɗa? Kamar da ce maka, ni na ji waiwai waiwai ɗin kuma na ji duk na ji iska ne, domin ni ban ji abin da ya tasiri ba a ciki. Ka gane? Yawa, domin inda ya faɗi wani abu muhimmi, na san yanzu da Najeriya ta ɗauka gabaki ɗaya, da kuma an fara fatan cewa Allah ya kai mu, Allah ya nuna. Sai dai na san dai watakila duk abin da ya faɗa shine an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza kuwa wannan duk a takarda ne. Abin da ake ce ma Animal Farm, duk wanda ya karanta Animal Farm ya san cewa ok, za a zauna ne kawai a rubuta mu gaya musu kaza ne ya faru. Amma ainihin gaskiya ba kaza din ba ne ya faru, kawai a gaya musu ne. In an gama kuma Ba a gani a ƙasa, a yaga takardun a ƙona, shi kenan an wuce wajen, sai kuma wani jikon.
Tun da ba a gani a ƙasa.
Ka gane? So kamar yadda shi abokin tattaunawa namu ya yi bayani, of course akwai maganan rashin kishi yawa da Kuma yawancin 'yan Najeriya ke da shi.
ƙasa da mu kanmu muke.
But duk da wannan, ai a lokacin nan, duk da ke ba wai muna raye ba ne a lokacin, amma mun gani kuma mun ji kuma mun karanta yanda Turawa suka mulki Najeriya a lokacin nan. Sun ba su ilimi, ilimi nagartacce wanda yake har yau nan babu mai irin iya zaunawa ya yi magana da Turanci irin Tafawa Balewa a Najeriya ga baki ɗaya Najeriya, da ake ce mata golden voice. Wa koyar da shi? Turawan mulkin mallaka ɗin nan. Kuma su ne suka koyar da sauran. So duk wannan yanzu nan yaushe aka yi End Bad Governance? Kawai mutane sun fito suna nuna ƙasansu ce. Allah ya ba da albarkacin ƙasa, mai babu wanda ya shuka ta a wajen, babu wanda ya bata ruwa take tsiro, kawai ɗiba ake zuwa ake yi a saida.
Amma ya sha nanata cewa gyara yake so muddin
Mutane suka fito suka ce suna jin yunwa, kawai ku tara ku kama su ku ce wai suna so su juyin mulki. Sun fito ne fa suna kuka, ƙasar su ce fa, suna kuka suna jin yunwa, ku tattara su kai ku je ku rufe, ku ce wai za su juyin mulki ne. Ba komai fa a hannunsu fa, kawai dan dai kawai cuta kuntata ma jama'a. Saboda haka an dai sa ido dai, kamar yadda shi abokin tattaunawa mu nake magana cewa akwai wannan rashin kishin ƙasa kuma rashin sanin ciwon kai, gaskiya ne. Amma kuma ta ina? Tun a lokacin nan.
Yana cewa da ƙuri'u za mu iya gyara.
Za mu iya, ka gane? Amma wannan kuma zuciya ne. Kuma yanzu ɗin suwa suke da zuciya? In ka lura za ka ga cewa Abin da suke yi shine suna tatse Najeriya, suna tatse 'yan Najeriya, ya zama cewa an kai mutum bango, yanda baka da wani kataɓus. Abin da kawai zaka iya yi duk lokacin da wani ya fito ya ce ga ₦10, kana ganin kamar ya baka 100,000 ne.
Kawai.
Saboda mene? Saboda yunwa da ke cikinsu, ka gane, ya ishe su, ka gane, kawai suna nema kawai ya za su fita daga cikin wannan bala'i ne.
Baka da zaɓi,
Abin da suke yi kenan yanzu.
Na.
Ka gane? Yauwa. Saboda haka lokaci ne ya yi na canji, kuma bayan da za a yi duk wannan mutanen tun muna primary school suke kan mulki, ba abin da suka shuka ma Najeriya. Su ba da waje, su ba mutane wanda suke da kishi kuma suna ganin za su iya, ka gane, a ba su dama su yi abin da ya dace. A samu wannan ci gaba ɗin.
To da na so in koma gare ka, Honorable Nasir, amma bari mu yi amfani da wannan dama mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take gudana, wato ta ainihin bulaguran da Najeriya ta ɗauko daga 1960 zuwa yau, wanda a jiya Najeriya ta cika shekaru 64. Shin ci gaba aka samu ko akasi, kamar da yake rubuce akan akwatunan talabijin ɗinku a maudu'in namu na yau? To za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora daga cin. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da wato ƙwararru kuma masana, musamman mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Malam Rabiu Adamu da kuma Honorable Nasir Sa'ad Ahmed, matashin ɗan siyasa. To malamai, barkanmu da dawowa.
Yau, barkamu dai.
To Honorable, a wannan karan bari in fara da kai. Akwai kana magana cewa kishi da aza tubalin ci gaban ƙasa a hannunmu yake mu 'yan ƙasa, amma sau da dama ku matasa kun sha ɗora alhakin lalacewar abubuwa akan dattawa da suka hana ruwa gudu. Ana ganin kamar idan da za a ba matasa shugabanci da madafun iko za su iya canza Najeriya. Kana da yaƙinin matasa za su iya kawo canji a irin wannan hali da ake ciki?
Ina da yaƙini 100% saboda
100%.
Cewa mu matasa mu muke ɗora tsofaffin da kanmu, tunda mu ne mafi rinjaye a population ɗin ƙasa gabaki da yawan ƙasa. Sannan kamar yanzu in ka diba tsofaffin su wanda ma suke hidimai siyasan, mutum nawa ne gabaki ɗayansu? Mutane ne fiye mutane kuma saboda suna da saboda suna da kuɗi a hannunsu.
Amma suke juya kuma miliyoyin Yawa.
Saboda suna da kuɗi a hannunsu, shi yasa suke da wannan damai. Ka diba ka ga abin da ya faru a wannan ƙasa inda shugaban ƙasa Idris Faye yake da suna baya wannan na Senegal.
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 Yawwa, kaga yaro ne ƙarami wanda kuma ba wani abu ke gare shi ba a hannun shi, kuma ya fito gwagwarmaya, kuma Allah ya bashi wannan shugabanci.
Kana ga Najeriya za ta iya kwatanta irin wannan?
Ai zuciya ne, kamar yadda ne magana na farko, har yanzu ni ban ga excuse ɗin talaka ba wanda wai dan ka sha wuya ko talauci ya ishe ka, rana guda ranar zaɓe wani ya hito kuɗi yan kalilan ya baka, wai kai tunanin ni zan da in tausaya ma ko in zo in kwatan ma yancin ka, kai ga kai da kai kwatan yancin ka.
Bayan na baka kuɗi.
Eh, bayan wani ya ba kuɗi ya sai ra'ayinka, kuma ka zo kana kuka, kuma in tsaya in saurare ka. Shi za gani har gobe I'm not support to cewa mutane su je su yi zanga-zanga.
Ko ba ka goyon bayan zanga?
Ban goyon baya.
Saboda kai ka jawo shi. Wannan mutanen da kake gani, ko za a yi rigging ko za a yi rigging, sai in vote an sun samu massive vote na cewa tazaran bai da yawa, ka gane, sun samu vote na annan gula musamman, sai su hada da wanda suka samu, sai su rigging, shine suke winning zaɓe.
Oh, ba za ka iya magudi.
Ba ka iya magudi, yawa, da Tazara, da tazara, an baka tazara mai yawa.
da tazara mai yawa.
In ka diba a 2015, lokacin da aka yi zaɓen shugaban kasa Muhammadu Buhari, ai tazarar da ya ba ma Goodluck Ebele Jonathan shine ya sa suka gaza da za su yi magudi, kuma da cewa mutane sun nuna ba su yi ba, za su yi ba, ƙasashen duniya suka shigo suka sa ido mu wannan zaɓen. Kamar haka ne yau mu matasa ne, dan na fara, ni ma matashin dan siyasa ne wanda ina siyasa, na yi 2023, na ga me ya faru. Ni ba wai na yi zaɓe, na yi takara har zuwa ne zaɓe. Yawa, so na san me ya talaka yayi. Mutane sun zaɓe ni, na samu ƙuri'a, but amma akwai abun bakin cikin da zaka gani wanda azabar da aka gana ma ɗan Najeriya a wannan shekara ta 2023 gab da za a yi zaɓe. An canza maka kuɗi, banda an canza maka kuɗi, kana cikin yunwa, ba tsaro, ba wani abu.
Abubuwa da yawa.
Yau akwai wani ɗan iska da zai fito ya baka naira 1,000 ko 2,000 ko 3,000, ko a baka taliya ko a baka me, kai zaɓe. Wai kuma yanzu ka zo kana kuka, wai mu kake kira, wai mu zo mu kwatan maka yancinka. Ai bai wanda zai sani in hito yanzu kwatan yanci wanda kai kana da damar ka as matashi, ka san me kake yi, ka san an cuce ka, ka san yau da gobe, ka san wahalar da ka sha. Kana da damar da zaka iya cewa yau duk wanda na tabbatar da ai abin da ake so kai akwai musulmi, akwai kristan. Kristan yana damar ya addu'a, musulmi yana damar ya addu'a. Kafin lokacin zaɓe ya zo, gab da za a yi zaɓe, zaka iya addu'a ka bawwala ma Allah cewa Allah, ina roƙonka ka sa min, ka haskaka min wanda shugaban da zan zaɓa wanda zai kawo min ci gaba. Duk lokacin da Allah ya kawo wannan zaɓe ya zo, ka gane cewa zuciyarka ta da ƙinin ka cewa wannan shi zai maka gaskiya, ka je ka dangwala mashi, wallahi da abin da zo faru ba daga wannan mutumi ba ne, daga Allah ne. Amma kaga wannan muke so rigima da kuɗin mu, wanda kafin zaɓe mutane sun fito sun gaya maka tun kafin a heka wane yayi zaɓe, yayi mulki, an gaya maka cewa yayi abu kaza, yayi abu kaza, yayi abu kaza, kuma still ka ɗauko ƙuri'a ka zo ka maka mishi.
Kuma ka zo ka sake
To tsakaninka da Allah, wannan ci gaba ne ko ci baya? Mu muka yi haifar da ci baya. Kuma kamar matasa yanzu, abin da yasa ka gani ke ce maka matasa za mu iya yi, mu kanmu yanzu za a ba mulkin ƙasa za mu iya, but amma issue abin da ke faruwa akwai kamar yanzu kana ji muna yin wasu organization da muke haɗawa na cewa za mu yi Ƙungiyoyi wanda muke son za mu yi mutane awareness, wayar musu da kai.
Ƙungiyoyi. A wayar da
Kamar yanzu su matasa yan uwanmu, mu wayar musu da kai. Akwai jam'iyya da aka fara ta matasa yanzu wadda take tasowa.
Yawa, to ina so zan dawo kan wannan maganar jam'iyyar matasa ɗin nan.
So ina son in kai ka cewa yanzu idan muna son wannan abin ya yiwu, sai mun cire kwaɗayi. Wa'annan manyan da kake ganin suke da kuɗi, su dattawan nan suke da kuɗi a hannun su, sai mun cire kwaɗayi. Ni ka ko na shiga siyasa, ban shiga siyasa wani ya goya baya ba. Na shiga siyasa ni kaɗai, na je na nuna wannan dina da ƙarfi na da bajinta ta, kuma a haka na samu wanda ya ce to bari ya taimake ni a ciki. But amma ban tsaya wani shi zai yi min ba ko abin da nake da shi shi na je kuma mutane suka anshe ni da shi har na kai inda nake.
Sai ka jira,
But amma in matashi na jiran wani, wai sai wani uban gidan shi ko waye, kakka tsaya ba wani uban gida.
To nan inda matsalar take.
Yawwa, babu wani uban gida, babu wani wanda ya isa sa ka sai Allah.
To zan dawo kan wannan, Honorable Nasir, Malam Rabiu, wasu suna ganin kamar in muka kalli maganarsa da yake cewa matasa za su iya. Tuni wasu suna ganin cewa duka gautar ja ce, da tunanin matasa da na dattawan duka ɗaya ne. Illa iyaka kawai kishi ne ake so a sanya. Wasu ma na ganin abin da dattijo ya gani daga zaune, matashi ko ya hau dutsen Dala ko ina ba zai iya hange ba. Kana ka yarda da kalamansa cewa in aka gwada matasa za su iya kawo canji?
Malam Umar, magana na da ɗan zurfi.
To na.
Ko kuma Bayanin yana da ɗan zurfi, ka gane?
Sai mu dan shafa.
Abin da Najeriya take buƙata yanzu, ka gane, shine mutum ko kuma mutane jajirtattu, masu gaskiya, masu riƙon amana, masu kishin ƙasa, wanda ƙasan ita ce a zuciyarsu. Ka gane? Wannan kuma zai iya fitowa daga cikin matasa ko kuma dattawa.
Dattawa.
Zai iya fitowa ta ko'ina. Abinda Najeriya kawai take buƙata kenan. Shi shugabanci, ka gane, wani baiwa ne wanda Allah ke badawa, ko ba haka ba? Wani lokaci Kana buƙatan ya kasance cewa kana da abin da Bature ke ce ma wisdom. Ka gane? Kana da ilimin, amma kana da ilimin in baka da hangen nesa, abin da ake cewa eh, ka san abin da zai iya kaiwa, zai iya kawowa. Abin da Najeriya ta rasa kenan. Duk wanda zai ce shi shugaba ne ko ya fito yana so ya shugabanci, ko a local government level ne, ko a world level ne, ko a jiha ne, ko a ƙasa ne, ya kamata ya zama yana iya dubawa, yana ya ɗauki kanshi yana can sama ne kamar tsuntsu. Tsuntsu yana can sama, ya san in ya hango ƙasa ya san inda abinci yake, can zai nufa, yana ganin ko ina. So an rasa wannan a Najeriya, an rasa, babu. Ba wai ba za a iya samu ba ne, za a iya samu, ka gane? Na farko kenan. Na biyu, maganan magudin zaɓe, abin yana ɗaurewan kai, wanda yake kamar yanzu muke magana yanzu nan da kai, tun da aka fito, tun kafin a yi zaɓen 2023 muke nema mai engaging jam'iyyu da IPAC. Har yanzu kuma ina kan neman engaging ɗin da su, ka gane, yadda za a fito da wani tsari wanda yake zai ba 'yan Najeriya, zai kuma taimaki Najeriya a samu wani cigaba, kuma a samu haziƙai, a samu mutane na gari na ƙwarai wanda za su jagoranci Najeriya. Matsalan shine masu jagorancin Najeriya yanzu, ka gane, sun riga sun samu kuɗi na fitan hankali, kuma kowa ya san yadda aka yi, domin su ba Dangote ba ne.
Ba 'yan kasuwa ba ne.
Ba 'yan kasuwa ba ne. Saboda bayan za ka zauna a ofishin gwamnati sannan ka fito ka ce wai kana da kuɗi. Mun san yadda ka samu, sai dai kawai ba za mu iya cewa kai wane ne ba yawa, amma dai a ofishin gwamnati ne, baka da kamfani irin na Dangote wanda yake zai iya ba kawo ma kuɗi. Bayan za a yi ka fitar da miliyan 100 kana kan kujera na gwamnati, ba a bincike ka ba, a tuhumance ka ba. Saboda haka
To yanzu fom ɗin kaɗai ma ake saidawa miliyan 100.
Yawa, Allah kaɗai ya sa abin za a saida 2027. Definitely ba za a saida shi miliyan 100 ba. Yawa, nawa ne albashin, nawa ne allowance ɗin a shekara ko kuma a shekara 4? Saboda haka dole ne 'yan Najeriya su yi karatun ta natsu, ka gane, su duba su gani. Kamar nake ce maka, abubuwan suna nan da yawa ne, ka gane, magudi da kuma ilmantar da jama'a, ka gane, da kuma su jam'iyyun su fito su wasa kansu, su nuna kansu, ka gane. So inda ake samun matsala shine yawancin ɗan Najeriya, inda kuma masu zaɓen suke, ka gane, yawancinsu kuma ba su san sauran jam'iyyu ba. Abinda kawai suka sani wa'annan da suke mulki ko kuma suka yi can da. To kuma sun riga sun samu hanyar samun kuɗi na fitan hankali, so za su iya making abin da Bature ke ce ma noise, ka gane. Su kaɗai aka sani, ba a san kowa ba, ba a ganin kowa. In ma ka ce za ka fito, ina ka samu kuɗin kai? Ba ka riƙe ofishin gwamnati ba, ballantana kai ma ka zara ka samu ka yi wannan. Saboda haka abin da ka daman ka tara shine zaka abin nan, kuma duk abin da ka tara bai kai abin da su suka samu ba ko kuma abin da su suka tara ba. Saboda haka sai su rufe sauran jam'iyyun fitowa fili, ka gane ko, inda yake ba iya ganewa cewa akwai sauran jama'a, akwai wanda za su iya fitowa. Ai kafin zaɓen 2023 ɗin nan, ko ba haka ba, kafin ai mutane sun ce ba za a yi ta ba, ba za a yi ta ba.
Kafin mu An yi hasashen cewa ba za mu yi zaɓen ba.
Sun ma fito, mun shiga, ai mun shiga takara, ai mutane sun gaya mana. Constituency ɗina local government takwas nake da.
Eh, kai ma ka shiga takara a 2023 ɗin.
Local government takwas a jiha. Wards ɗina 3,000 ne ko kuma kusan 3,000 ba wani abu. To ka duba ka gani, in ba ka tara ba, ko da ba biyan polling agents ɗinka, nawa ne zaka biya su?
Ta ina Gaskiya ne.
5,000 5,000 nawa? Abubuwan suna da yawa.
Bari saboda lokaci ya dan fara hararan mu, bari mu kalli abubuwan a gurguje.
Suna ja.
Honorable Nasir, ka fara maganar wannan ƙungiyoyin matasa da aka fara wanda ake ganin nan gaba za ta riƙe ta zama jam'iyya wacce za ta kawo canji a Najeriya. Amma ana ta baba akan wannan, ko a kalaman da shi ma Rabi'u, duk da shi ma dan siyasa ne, amma ya nuna cewa ba lallai sai matasa ba, kowa in dai akwai kishi za a iya cimma
Ka san, Malam Umar, cewa in ka diba za ka ga abinda muke samun lapses a Najeriya, cewa muna ba mu wanda shugabancin ya wuce age su, ko mulkin gidan suka ba su ba za su iya ba. Saboda duk wanda ya shekara 70, duk wanda shekara 70, kai ka san ba zai yi abin da ɗan shekara 40, 50, 60 zai yi ba. Daga shekara 70, ka san bayan mata yi baya da yawa, abincin da zai ci ma kan shi, in ka diba za ka gani ba abinci ba ne normal abinci wanda ni da kai da sauran wanda ya kai shekara 60 zai ci ba. So akwai abubuwa da yawa wanda za ka gani ana samun lapses wajen tafiyar da mulki. Za ka ga shugaba yau za ka tashi ka ji a ga abin da ya kamata yi, ga meeting, important meeting da ya kamata yi, za ka ji an tashi bai da lafiya. Kuma wannan rashin lafiyar nashi shine za a amfani da wasu 'yan fadar da suke amfani, su amfani da dama su yi wasu abubuwan da ba daidai ba a ciki, saboda shi shugaban bai da full time din da zai iya badawa ya yi abubuwan da ya kamata.
So yanzu matasa ne amsa ga wannan.
Yawwa, sannan in ka diba na biyu, ka diba ka ga shi shugaban kasan ko gwamna, waɗanda suke zagaye da shi, brain box din nashi suwaye? Za ka ga matasa ne, matasa suke ibowa suna musu wahalai, su kuma amfanin su ko su kwashe kuɗin ƙasa. Abin da yasa nake ce maka haka, yau ɗan Najeriya in ya da gaske ki cewa yau yana son ya canza ra'ayin shi, ya canza wa'annan shugabannin, abu ɗaya ne za mu yi. Ai mun gani lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai da kuɗi, ai mun ga lokacin da mutane suka tara mashi kuɗi.
Eh, ƙwarai.
Za mu iya tsaye shugaba wanda muka san cewa bai wuce shekara 50 ba, ko ma ka bashi 50 da wani abu, bai kai 60 ba, mun tabbatar da wannan mutum ne na gari na gari.
Za a iya tara masa kuɗi.
Za a iya tara mishi kuɗi, za a iya tara mishi kuɗi. Mutane za su fito, mai 1,000, mai 500, mai 10,000, mai 20,000, mai miliyan 1, mai miliyan 2. Akwai mutane da yawa. In we are ready to do the revolution, mu canza wannan tsarin da ake ciki, kana ji, wallahi za mu iya. Saboda abin za a ga mutum ma yau za a yi mutum a ce wata matsala ta same shi kaza kaza, a ce ai karo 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 karo, yanzu a ga haɗa mutum miliyan 20, miliyan 30, miliyan kaza. Ballantana kuma an ce cewa za a iya za a ana son a yi zaɓe, ana son a kawo mutum a canza, ana son ko a yi wannan yaƙin da ya fi wannan zanga-zangar da ake yi, ka gane? In ana son a canza ƙasa, wannan ya fi magana zanga-zanga. Za a iya yin abin da za a yi sauri a ce bari a haɗa kuɗi a yi do ɗan takara, a bashi jam'iyya wadda tunda yanzu ka diba kana cewa jam'iyya sai wadda aka sani. Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya ba a san ta ba, kuma ta yi suna yanzu. So mutum yana iya ɗauko jam'iyya, mutane ne in sun yi accepting, kuma in mutane sun yi niyya cewa suna yin wannan mutumin, kowa yana da wai shi, kowa yana iya kuma ɗan social media ya posting ɗin shi ko ina duk duniya za a gani, kuma daga ƙasashen duniya za a kawo mashi gudunmuwa wanda zai samu kuma a yi wannan takarar kuma ya ci zaɓe. Tunda an yi ƙasashe mun gani gashi nan wanda yara ne suka samu wannan dama, kuma ba kowa ba ne su. So muna iya yin wannan in Allah ba mu dama.
To, na so in sake dawowa gare ka ba Rabiu don mu dan sake kallon wasu maganganu da shi Honorable Nasir, amma ana nuna min lokaci yayi, kuma da gaske lokacin yayi mana halinsa. Muna godiya da wannan gudunmawa. Za mu so mu sake gaito ku nan gaba kuma don mu sake kallon waɗansu matsalolin na Najeriya. Da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya saboda yanayin lokaci. Mun so tattaunawar ta faɗaɗa ta wuce haka, amma saboda yanayin lokaci za mu dakata ana. A madadin shi Malam Rabiu Adamu, ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma Honorable Nasir Sa'ad Ahmad, wanda matashin ɗan siyasa ne kuma wato mai gwagwarmayar ganin an samu canji a Najeriya. A madadin su da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Aminu ya sada da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Masu.